إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو الفي ki murna. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Amarya, dukkan wannan taro da kike gani, kina ganin kowa cikin murna da farin ciki, da wanda ya samu take away da wanda bai samu ba, kowa cikin jin daɗi yake. So mafi yawa idan aka je walima kika ga an samu natsuwa, to an samu take away da yawa ne. Amma da ke ga wasu sun cika surutu, to ba su samu take away ba. Allah ka shirye da al'ummar mu. Don haka amarya, duk iyayen ga da suka taru a nan sun taru ne domin ki ba su haɗin kai ki zauna da mai gidanki lafiya. Dukkanin su fatan su shine ki zauna da mai gida lafiya. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙe miki, ya baki ikon wa mai gidanki biyayya. Shawarwarin da Malam Usman ya faɗa da waɗanda aka faɗa miki da waɗanda zan ƙarawa, duk shawarwari ne da nasihohi domin a samu nasara ki zauna da mai gidanki lafiya. Don haka ya ku 'yan uwa, aure ibada ne. Ana yin aure ne domin a samu aljanna. Aure ana yin shi ne domin a samu yardar Allah, a shiga aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Amarya, muna miki addu'a da fatan alkhairi. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Don haka ya ki amarya, kamar da kike gani, duk wannan taron babban abin da suke fata gare ki shine ki zauna da mai gidanki lafiya. Shi yasa Allah yake cewa: "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Yana daga cikin alamomin da suke nuna Allah shi ya cancanta a bauta ma, ya halitta ma maza jinsin su su aura mata, ya halitta ma mata jinsin su maza su aura, saboda hikima ta Allah. Allah bai kawo wata halitta ya sanya aure a tsakaninmu ba, sai ya sanya aure tsakanin namiji da mace. Allah ya ce ya yi wannan ne litaskunu ilaiha, domin namiji ya samu natsuwa ga matarsa. Ya ke amarya, wallahi mace ba za ta karɓa sunan mace ba, mace ta gari, sai idan mai gidanta yana samun natsuwa da ita. Idan mai gidanki bai samun natsuwa da ke, ba kya cikin mata na gari. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Don haka ya ke amarya, babban abin da ake so a lurar da ke a nan shine mijinki ya samu natsuwa da ke fiye da kowa a rayuwa. Wannan zai samu ne ta hanyar yin abubuwan da ya kamata ki yi. Na farko, ya ke amarya, shine a samu al-ihtiramu zawj. Ki rinka girmama mai gidanki. Don Allah a daina surutu. Ki rinka girmama mai gida. Girmama mai gida yana daga cikin abin da ke sa namiji ya zauna da matar shi lafiya. Duk matar da ba ta ganin girman mai gida, ba zai ji daɗin zama da ita ba. Ke kanki ba kya son wanda a ƙasa gare ke ga bai ganin girman ki. Don haka wannan ne sa ki zauna lafiya. Idan kina girmama mai gidanki, to za ki ji koyaushe yana jin ƙaunar ki, kuma koyaushe yana kulawa da haƙƙinki. Amma da zaran mai gida baya da girma gare ki, kina ganin da shi da babu duk ɗaya, to daga wannan lokacin kin samu matsala. Don haka ya ke amarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Law kana amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi alaiha." Da zan umarci wani yawa wani sujada, da zan umarci mace ta wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin da Allah ya ɗora mata akan mijinta. Da zarar an ɗarma miki aure da namiji, to daga wannan lokaci duk wanda zai baki umarni yana bayan umarninsa. Idan mahaifinki zai bada umarni, mijinki ya bada umarni, ba za ki bi umarnin mahaifinki ba, za ki bi umarnin mai gidanki. Haka Allah ya tsara. Don haka shi yasa Allah ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa." Sannan wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Sannan wa alfa ya sayyida haladal bab. Wannan ayoyin suna nuna cewa maza su ne ke da daraja, su ne da matsayi, su ne manya, su ne ke tsayuwa akan lalurorin mata. Don haka ya ke amarya, idan kina son ki zauna lafiya a ɗakin mai gida, shine ki girmama mai gidanki. Allah ka bada ikon aikatawa. Daga cikin girmama mai gida shine ki girmama danginsa. Ba a faɗa da dangin miji, ba a harara su, ba a hantara su, tareraya ake yi da su, lami lafiya a kwashe da su lahiya. Idan suka baki maki, ke riga ke maku. Idan suka baki zero, ke riga ke samu matsala. Saboda idan 'yan uwan miji suka zo kika tarbe su, Sannun ku da zuwa. Kai, alhamdulillah, ina farin ciki da kun ka halarce ni. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Ku zo ku zauna. Duk abin da kike iya yi na kyautata, ki kyautata musu. Wallahi da sun bar nan za su je su gaya ma mahaifiyar miji, wallahi yaya Rufa'i yayi sa'an mata. In gaya miki momi, na rantse da Allah, muna zuwa ta saki fuska. Bahaushe ya ce sakin fuska ya fi shimfiɗar fuska, ya fi shimfiɗar me. Idan akwai 'yan Maltina, kawo musu su sha. Idan ɗan soɓo ya samu, ba su. Suna zuwa za su ba mahaifiyar miji labari. Wallahi muna zuwa ta tarbe mu da fara'a da nishaɗi. Ke dai in gaya miki hajiya, marbina da shan Maltina tun bara, amma da ni te inda Ikilima matan yaya Rufa'i yau sai da ta bani Maltina ni sha. Sai ka ji ɗaya hajiya ta ce, alhamdulillah, ashe ɗana ya sa'an mata. To wata dan koda an ɗan samu matsala, yana zuwa gida ya sha toka, ni ka damun ka, wallahi yarinya ta ruhe min baki, mutumin banza. Saboda mi? Saboda ke kyautata ma 'yan uwansa. Yana daga cikin abun da ke lalata ma mata aure, ban sani ba, faɗa da dangin miji. Ba a faɗa da su, lallaɓawa ake yi da su a rabu da su lafiya. Da zarar sun sanya mu mahaifiyarki ƙaunarki, mahaifiyar mai gidanki son ki, to daga wannan lokacin ke samu kariya ta gaba ɗaya. Amma da zarar sun taho an ka samu akasi, to daga wannan lokacin ki fara jiran saƙon da zai biyo baya. Sai ki ji ɗaya fara, wallahi ƙafa hagu ta auro mai baka mai kaza kaza. Ko rashin lafiya abai da ce, a ai dole rashin lafiya ta kan mai wannan bakan mata da ya auro. Daga nan sai ka ji ɗumumuwa iri daban-daban. Don haka ya ke amarya, ki girmama dangin mai gida. Allah ki baki ikon aikatawa. Abu na gaba, ya ke amarya, ki iya tarbin mai gida. Mafi yawan matan yanzu ba su iya tarbin mai gida ba. Ya ake tarbin mai gida? Ƙa'ida ce ta mata, wajibi ne ki san ya ɗabi'ar mai gidanki ta zati yake. Kowa na da nashi ɗabi'a, ko ba kowa da yake ba. Wani yaushe yake fita? Wani yana fita tun da safe, wani yana fita kafin bayan sallar asubahin, wani yana fita ƙarfe 9, wani 10, wani 11, ya danganta daga aikin kowa. Wani yana dawowa ƙarfe 12, wani kafin azur, wani bayan azur. Don haka sai ki karanci ya ɗabi'ar mai gidanki ta zati take. Idan zai fita, me yake buƙata ya ci? Wani idan zai fita ya fi son a yi mai breakfast mai kyawu, ya sha shayi, ya ci burodi, ko in ya kawo, ko ba haka ba? Wani koko ya son ya sha, wani shi ko ya son ya ga malmalar zazahe tana harara ta. Don haka sai ki kula, idan mai gidanki zai fita, me yake buƙata? To abun da ake so, lokacin da mai gida zai dawowa, ƙarfe nawa yake dawowa, abun da ake so daidai wannan lokacin ke kwalliya, ke ci ado, ke sa turare, ke ɗarmi ɗan kwalin nan da aka ce ma ture ka gani. Allah ka raba mu da tsiya gidan ango. Ture ka ga love, ture ka ga soyayya aka cewa. Yana tahowa, abun da ake so ki tarbo shi, yana cewa assalamu alaikum, sai ya ji wani sauti kamar daga aljanna, wa alaikum assalamu ya habibi. Yana shigowa sai ki rungume abinki, ki rungume shi, ki yi mai kiss 350, ma ma ma. Wannan zai sa ya ji lallai yana tare da mai son sa. Amma wata malam miji zai shigo, assalamu alaikum, ayi banza da shi, ko ba haka ba? Ya iskota, shin wanci baki ji na shigo ba? To ni haka so in yi ma haɗe ko haka so in yi hala. Ina batun zaman lafiya? Don haka idan mijinki zai dawowa, ya zama na ke shirya tarbonsa. Idan ya dawo, kika rungume abinki, ki mai kiss 350, ki kai shi ban ɗaki, ki mai wanka, ki ba shi abinci, ki ba shi ruwa ya sha ya ƙoshi, ya ji lallai cewa yana tare da mai sonsa. Amma mafi yawa abinda kuka ɗauki aure shine da ake yi a Izzar So, ko a gidan Badamasi, ko a gidan sarauta, ko a yadda aka ga Priyanka Chopra da Shah Rukh Khan suna yi. Wallahi rayuwar aure ba haka take ba. Ku tambaye dattijai waɗanda suka tsuwa cikin aure su gaya muku real life na rayuwar aure ba yadda kuke tunani haka take ba. Sai ka ga yarinya tana wani tumbuci tumbuci. Lallai mace daraja shine ya zamana tana da tsafta. Idan akwai ruwa ga unguwa, amarya Ikilima, kullum ki yi wanka so 21. Ga iyaye na can, na san ma karawa za su yi. Idan babu ruwa, so aka yi kullum amarya ta yi wanka sau 7.
Mai ake so a nuna muku shine ƙazanta bata dace ga ya mace ba. In ƙazanta ma tana ɗan dama dama, ta fi wa namiji dama dama, amma ƙazanta kowa bai son ƙazami. Don haka amarya, abinda ake so ki tsaftace jikinki, ki tsaftace muhallinki, gidanki ya zama tattatas. Malam, ruhimin bakinka. Yana da kyau amarya ki zama tsatsatsaf, gidanki ya zama da an shigo mai gida sai a zama wani sabon decoration an kai saboda tsafta. Amma me ake yi da ƙazama? Wallahi ƙazamar mace ba ta da daɗin mu'amala. Ƙazamar mace ba ta nutsar da miji. Ƙazamar mace ba ta sa miji ya ƙara son ta. Mafi yawa idan kuka ga ɗan shekara 30 zuwa wani abu ya ƙara mata, to yana daga cikin wanda ta bashi saƙo, mata ta ta farko ita ta ce ya ƙara aure. Don haka amarya, tsafta na daga cikin abin da ke sema mace daraja ga mai gida. Don haka amarya a kula da wannan. Abu na gaba shine al'itina bi ta'amin zawj, lura da abincin mai gida is very vital. Kai ya zama na mai gida ya yoce fa ne ki bar shi da yunwa. Yana daga cikin shika-shikan fitina ki bar namiji da yunwa. Yanzu kina ganin idanun nan sun fara rikidewa, ki ga wasu jijiyoyin musifa sun fara miƙewa saboda ke bar shi da yunwa. Matsala ta biyu shine ya kawo cefane ki mai abinci marar daɗi. Kamata ya kafin yarinya ta yi aure a koya mata kalolin abinci, akalla ba da yawa ba ta iya abinci ko da kala 15 ne, saboda yanayi na canzawa. In akwai kuɗi akwai cefanen masu kuɗi. Idan ba a samu da yawa ba, abinda aka samu na a ɗan yi dubaru a ci a kwanta. Don haka amarya, yana da kyau ki lura da abincin mai gida, ki yi mai abinci mai daɗi. Ga magugguka ne iri daban-daban, akwai magi ga yanan kala daban-daban. Wannan zai taimaka ki zauna da mai gidanki lafiya. Abu na gaba, ya ke amarya, ki rinka karanta ma mai gidanki kalmomi na ƙauna da soyayya. Ki rinka nuna mai baki da wani sai shi, kina ƙaunar ki rayu da shi har cikin gidan aljanna. Wannan zai sa je yana ƙaunar ki, wannan zai ƙara miki daraja gare shi. Amma za a yi "I love you" kafin a yi aure, a yi a WhatsApp, a yi a Facebook. Idan kati ya ƙare a ciwo bashi na MTN, idan data ta ƙare, duk bala'in da za a yi sai an samo ta. Amma da an yi aure, a ina kalmar "I love you" sai ka rasa ta. Wata ran ma sai miji ya kalli mata ya ce, "Oh, wai a ce ni da ke na an yi shekara guda ba a ce ma kalma juna 'I love you' ba." Don haka ya ke amarya, kalimatul hub, ki samu kalmomi na ƙauna da soyayya ki rinka gida ma mai gidanki. Allah ka bada ikon yi. Abu na gaba, ya ke amarya, sirrin mai gida ba a yadda kowa ya sani ba. Sirrin mai gida, sirrin da a tsakaninki da mai gida, ko iyaye ba a yadda ki gaya ma ba, saboda ƙawayen amarya suna yi muku huɗu ba in za a kaiwa. Allah ka shirya da ƙawayen amarya. Ka ku ce amin. Na ɗaya dai, ƙawayen amarya ga baƙin kwaɗon tsiya. Sai ka ga tun da safe an tashi ana taya ana ƙaƙas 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 bisa hanya. Ina an kai? Ai baka sani ba, ai Ikilima, Ikilima ta yi aure, gidan Ikilima mun kai. Sai ka ji an wa amarya, to billahi lazi tsaya ki jiya, kazan mu in ki taɓa ta, billahi lazi da mu da ke an gama. Sai ka ji an ga yana faɗin, malam na kashi 20,000 zuwa 30 na so, amma amarya ta kicin kaza. Ki wa girman Allah Ikilima ki canye kazan nan. Ki wa girman Allah ki canye, ki canye ta, ki bar musu ƙasa saboda baƙin kwaɗon tsiya. Sai ki ga tun da safe ana zuwa ana shiga gida, shegiya ke shegiya yi faru jiya da daddare, ina ran gida ne faru da daddare, munafuka Allah. Don haka amarya, sirrin mai gida ba a yadda kowa ya sani ba. Abu na gaba, ya ke amarya, ki yi haƙuri da mai gidanki, ki yi haƙuri da kasawarsa, ki yi haƙuri da ƙarancin kyawansa, ki yi haƙuri da ƙarancin samunsa. Duk yadda kike gani ana "I love you, I love you", wata ran sai ya miki ba daidai ba. Wannan zai taimaka ki zauna da mai gidanki lafiya. Muna miki addu'a Allah ya amintar da ku, Allah ya zaunar da ku lafiya. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.